Saboda haka jama'a, ku tsaya ku ji, wallahi ko a duniya ba abin da za ka jarabtar da mutum da shi har abada ba zai nadama ba, kuma ba zai maka Allah ya isa ba, irin karatun addinin Musulunci. Amma wallahi jama'a, na ga professor, first class engineering material, masters, PhD, duka komai first class ne shi. Amma wallahi strike ɗin nan jama'a, ni da shi ya bugo mawa yake cewa wallahi ya yi nadamar da ya karatu. Ya je na karantawa a polytechnic, an rufe polytechnic wata 5. Yana yi a jami'a, an rufe jami'a. Ya ce ba, ya ce na kafa kamfani, na kasa yin aiki saboda cin hanci da rashawa, ni ban iya ba. Ya ce na yi nadamar rayuwata. Ya ce yana ce, ya ce ala gafata mala, ya ce na rantse da Allah da na iya kawa'idi, ya ce wallahi ba zan sake karantar da boko ba. Wallahi jama'a, a cikin September nan yamin waya yake gaya mu, ya ce wallahi da ya iya kawa'idi ko, wallahi ba zai sake koyar da boko a rayuwar shi ba. Ya ce ya yi nadamar rayuwar shi. To ka duba, to professor ya yi nadamar rayuwar shi, balle kai ƙaramin alhaki wanda yake gaba ɗaya bature ma bai san sunanka ba. Ina ba na gane. Wa kad zakara Sheikhul Islam, wallahi karatun Musulunci jama'a shine kwanciyar hankali. Ka jarabtu da karatun ka gani, kuma ka san wani abu ba zai hana ka komai ba, ba zai hana ka komi ba. Za ka ci gaba da komi kuma kana yin shi, kuma kana samun natsuwa, kuma za ka ji ka samu wadatuwa, ba ka da kokobo kuma. Allah ya taimaka.